Masu kallon da kuma sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da za mu kawo muku shiri na musamman a wannan tashar tamu kuma a daidai wannan lokaci. A shiri na musamman, kamar yadda aka sani, shiri ne da kan duba muhimman al'amuran da suka keɓanci kowane fanni a zamantakewa ta rayuwa, kuma dama ce, ƙofa ce ga kowa da zai iya shigowa domin yin ƙorafi ko kuma bayanai daban-daban. Sunan Abdulrahman Abdulrahman. A wannan shiri na musamman muna tare ne da wato Honorable Bashir Isa Mera, a shugaban ƙungiyar nan ta Ƙaura Tafida Youth Forum KT, kamar yadda aka san ita wannan ƙungiya, kana kuma shine shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Augi da ke nan jihar Kebbi. Honorable, muna baka barka da samun halartar wannan shiri.
Alhamdulillah, Abdulrahman.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Kamar yadda muka sani, wato a jiya 7 ga watan Satumba shekarar 2023, jiya ne wato ita wannan gwamnati da take jagoranta wannan jiha ta cika kwana 100 da kama ragamar aiki. Akan wannan ne za mu duba wannan shiri. Shin gwamnatin nan tunda ta zo, waɗanne nasarori ta samu zuwa yanzu da take cika kwana 100 ɗin? Honorable, mu duba wannan batu da muka ɗauko mu tattauna. An rantsar da wannan gwamnati a watan Mayu. Jiya ne kamar yadda muke magana aka cika kwana 100 da kama aiki. Zuwa yanzu da aka cika kwana 100, kamun mu kai nan ma cikin daƙiƙa 60, wane ne Honorable Bashir Isa Mera?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar da mai gabatarwa Malam Abdulrahman ya ce, sunana Honorable Bashir Isa Mera Yariman Mera, shugaban ƙungiyar Ƙaura Tafi da Gaskiya Forum na jihar Kebbi, kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Augi.
Na'am. Ya wannan, to mu duba shi wannan batun da muka ɗauko. Gwamnatin nan da aka rantsar a watan Mayu na shekarar 2023 ta cika kwana 100. Zuwa yanzu da take ce kwana 100 ɗin, shin wani mataki ko mizani za a iya auna ta, ya ake ganin kamun ludayin wannan gwamnati?
To alhamdulillahi, ba abin da za mu yi sai mu wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana muna cikin masu rai da lafiya. Wannan gwamnatin ta cika kwana 100 a jiya. Kuma da lokaci zai ba da dama, da zan yi zayyano ma ayyuka na ci gaba wanda mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya wa al'ummar jihar Kebbi cikin kwana 100, aiki fiye da 100.
100 kace?
100.
Wato idan muka lissafa kwanakin nan 100 kenan, kullum sai an yi aiki ɗaya.
Gaskiya a wata rana ma yana, a rana guda ma yana iya ba da aiki 10.
Kada Hausawa su ce magori wasa wukar garkan kare, tunda ɗan jam'iyyar APC kake, ko da ba a yi daidai ba, wasu za su ga cewa ai ku a daidai ne duk yadda
To ai da mai saurare da mai kallo da kai ɗin faɗa na zan yi, zahiri ne zan faɗi, ba baɗiri ba. Abubuwa ne waɗanda duk wanda a cikin faɗin jihar Kebbi yana ganin suna abin da ke wakana.
Bayyana mana waɗannan ayyukan.
To alhamdulillahi, muna wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya zaɓa muna mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamnan jihar Kebbi. Da taho Dr. Nasiru Idris, abin da ya fara mai da hankali gare shi shine harkar noma.
To.
Aiki na farko, tun lokacin da aka ƙirƙiro jihar Kebbi, ba a taɓa samun gwamnatin da ta kawo ma manoman jiha taki kyauta mai yawa, wanda kuɗi ne sun kai naira biliyan 2 da miliyan 800, aka raba shi ga mazaɓa 225 da a jihar Kebbi.
Shi taki.
Kuma kyauta aka raba shi, kyauta aka kai shi kowace mazaɓa, iyakakka a sallama ma ƙofar gidanka a baka taki ko ka zo ka ɗauka.
To.
Kuma takin nan an raba shi kyauta ga manoman jihar Kebbi. Ba don komi ba, saboda a ƙara ƙarfafa noma.
To.
Na ɗaya kenan. Na so ka bar lokaci in zana ma ɗarin.
A'a, bari kafin kada in tari numfashinka. Shi wannan takin da aka ce, da kace an raba naira biliyan 2
da miliyan 800.
Yadda kace, ko yadda kace an dubo. Waɗannan ƙananan hukumomi wasu na ganin cewa daga baya tabbas an yaba ma shi mai girma gwamna da ya wannan wato ƙoƙarin. To amma ana ganin cewa daga baya raba takin ma kamar bai tasiri ba. Akwai mazaɓin da muka ga ana nunowa cewa mutane 10 sai a ba su buhu ɗaya.
Kamar ina?
Mu ba mu sani ba, kuma ba mu gani ba. Abinda muka sani, mai girma gwamna ya bada taki, an raba taki ma al'ummar jihar Kebbi, kuma kowa ya yi farin ciki, abinda ba a taɓa yi ba ne aka yi. Muna fatar Allah ya saka masa da alheri akan wannan, kuma Allah ya biya sa. Kuma manoma ne, ainihin manoma na karkara na ƙauye aka kai matakin nan, waɗanda sai sun sai da abincinsu su sai taki. Yau an waye gari an kai musu taki har gida. Wannan kenan, kada masu saurare hankalinsu ya ɗauku, kaga aiki ɗaya na faɗa ma. Idan muka dawo, in ka duba hedikwatar jihar mu nan birnin Kebbi, tunda ba ɗan jiha kake ba, tahowa kai kuma kana yawo, kana ganin ci gaban da aka samu a wasu jihohi wanda mu an tsere muna. Da tahon mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba da aiki na biliyoyin naira akan a sabunta babban birnin jiha, a ɗaga titunanmu, a ɗaga darajarsu, a bi kowane saƙo da lungu na jihar Kebbi, a yi tirilan na zamani na titi. Wannan aikin wanda tun sanda aka ƙirƙiro jihar Kebbi muna tunanin mu same shi, Allah subhanahu wata'ala bai kaddara muka samu ba sai wannan karo. Aiki na uku wanda ya ɗauki hankalin al'ummar jihar Kebbi shine in ka duba a nan jihar Kebbi, sakatariyar mu ko ina warwatsa take, ministry kaza na kaza, ministry kaza na kaza, ministry kaza na kaza. To da gwamnatin mai girma gwamna Sa'idu Usman Nasamu Ɗakingari ta zo ta bada aikin sakatariya ta zamani, wadda in an ƙara sakatariyar nan duk arewacin Najeriya ba a samun irinta. Allah bai kaddari gwamnatin Sa'idu Ɗakingari ta ƙarasa ba. Mai girma gwamnan Sanata Abubakar Atiku Bagudu ya zo ya ɗora, Allah subhanahu wata'ala bai bashi ikon ƙarasa sakatariyar nan ba. Mai girma gwamna Nasiru Idris da ya zo sai ya samu 'yan kwangila na cikin gida, kamfuna na cikin gida, na cikin jihar Kebbi.
To wai saboda me?
Saboda 'yan cikin gida ne, mun tabbaci an ba su aiki, ya biya su, ba su bin kokobo. Za mu tunkare su akan maganar aikin sakatariyar mu, kuma muna da yaƙinin da tabbacin mutanen da aka ba aikin nan kamfuna ne na cikin gida, kamfuna ne waɗanda za su tsaya su wa al'ummar jihar Kebbi adalci, kamfuna ne waɗanda za su tsaya su yi aikin nan da ya kamata, dukkan ma'aikatun jihar Kebbi a dawo wuri ɗaya a game.
Sakatariya
ƙwarai, ma'aikata za su wahala, kuma 'yan jiha za su wahala, sannan gaba ɗai ma'aikatan jihar Kebbi sun haɗe wuri ɗaya. Aiki na huɗu, in ka duba a matsayinsa na malamin makaranta da tahosa scholarship, wanga kuɗin 'yan makaranta da ake biya. Duk 'yan makaranta, Rangwame ga ɗalibai gaba ɗaya Dr.
kuɗaɗen rangwame ga ɗalibai.
Nasiru Idris Kauran Gwandu ya biya mu ɗaliban jihar Kebbi. Aiki na biyar na ci gaba wanda ya taho yana zuwa, akwai matsalar ruwa, ya tarar da matsalar ruwa birnin Kebbi da kewaye.
Ruwan sha.
Ruwan sha. Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba da umarni kuma ya ba da aikin na zunzurutun miliyoyin kuɗi, aka ciyo kan matsalar ruwan sha birnin Kebbi da kewaye.
Yanzu babu ita?
Babu ta, da an ci ƙarfinta. Ai ka san abubuwa a hankali suke taya. Inda aka fito bai kai inda ake ba yanzu. Domin ya ba da aikin ana nan ana yi, kuma mun ga alfanu ne. Kuma cikin jihar ga kake zaune ko ba ɗan jihar ga kake ba, ka ga alfanu aikin nan tsakanin da Allah.
Amma ai kai a can Augi kake.
A Augi nake, kuma Augin ɗin mun ga ci gaba. Sannan ainihin hedikwatar jiha ita kuma ta kowa ce, muna ciki, kana ciki, ina ciki, wani wanda ka tahowa ma, wanda ya taho da wanda ya taho yanzu duk suna ciki. Don haka muna mai girma gwamna godiya saboda wannan gagarumin aikin da bai. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba da aiki na hanya, wanda aikin nan ya dami dukkan 'yan jihar Kebbi. 'Yan kasuwa ne, matafiya ne, tunda muna da 'yan kasuwa na abinci. Hanyar nan ta tashi daga Koko, ta bi Marafa, ta je Dabai, ta wuce Zuru. Ita ta mafi yawan 'yan kasuwanmu na jihar Kebbi daga Kebbi North, Kebbi Central da yankin Kebbi South suke bi don zuwa su ɗauko abinci ƙasar Bena, Zuru da Yawuri.
Na'am.
Mai girma gwamna ya ga hanyar nan ba ta biyuwa, abubuwan kasuwancin sun kurkuce, ya ba da aikin kwangilar wannan hanya na zunzurutun kuɗi. Yanzu haka hanyar nan har an fara aikinta kuma ana can ana yi. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba da aiki na aiki a masarautar Yawuri na ayyukan township na cikin garin Yawuri, wanda duk titunan cikin garin Yawuri sun lalace. A jiya ma gaban mai martaba sarkin Yawuri ya tabbatar da wannan magana, ya faɗa, mu shaida ne, sarkin Yawuri shaida ne, al'ummar jihar Kebbi shaida ne. Cikin ayyukan alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke yi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya duba abin nan Gehen lafiya.
Fannin lafiya.
Fannin lafiya. Bayan ya je Zuru ya ba da aiki na kwakwaf na gyara General Hospital ta garin Zuru. Da ya dawo sai ba da umarnin duk General Hospital da a jihar Kebbi a je a duba a yi musu gyaran kwakwaf a jihar lahiya ke.
Su asibitoci.
General Hospital kowace a faɗin jihar Kebbi, ko jiya ya faɗa, kuma mu shaida ne.
21 na jihar nan.
Ai General Hospital ta 21, don akwai inda adda biyu, akwai inda adda ɗaya.
Su ƙananan hukumomi nake.
Shi ƙananan hukumomi 21 ya ba da umarni a je duk inda ke buƙatar gyara a yi gyaran kwakwaf ga wannan abubuwa. Akwai gehen SUBEB, ƙananan ilimi na matakin farko, primary school, inda mai girma gwamna ya ba da aiki na zunzurutun kuɗi kusan naira biliyan 4 da miliyan 400, wanda za a gyara azuzuwa aƙalla 86, za a gina sabbi aƙalla 220 da kusan bakwai ne ko da takwas, za a yi teburuka 7,000 da kujerun teburuka na makaranta na zaman yara 7,000 da ɗari da ɗaruruwa, ga sunan dai barkatai, kuma duka sun shafi local government 21 da a faɗin jihar Kebbi.
Primary, eh. Na zama. To, ni ko tambaya ta a nan, Honorable Bashir, batun wato waɗannan ayyukan da ka zayyano a cikin kwana 100 ya zo wa da al'umma wani sauyi ko da wani ban mamaki ko da wani abun damuwa. Daidai lokacin da aka aiwatar da waɗannan ayyukan, su kuma al'umma suna ta kuka na matsin tattalin arzikin rayuwa da suke ciki.
To alhamdulillah. Matsin tattalin rayuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shi. Amma ina baka tabbacin halin da ake ciki yanzu, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya ba da zunzurutun kuɗi bayan tallafin gwamnatin tarayya wadda ta ba jihohi 2 biliyan naira mu da ya shigo muna.
wanda ta ba jihohi,
Haka mai girma gwamnan jihar Kebbi ya sake ba da 3 biliyan 500 million. Kaga 5.5 biliyan a sayo abinci, kuma abincin nan an so shi yana nan yana shigowa Kebbi, kuma ya naɗa kwamiti ya ba da umarni abincin ga na biliyan 5 da miliyan 500 a raba shi ga al'ummar jihar Kebbi, kuma mabukata ko saƙo da lungu. Akwai 'yan siyasa a cikin kwamiti, akwai talakawa, akwai sarakuna, akwai 'yan kasuwa, akwai malaman makaranta, akwai ma'aikatan gwamnati. Babu maganar siyasa, jinsi na al'ummar jihar Kebbi babu jinsin da babu cikin kwamitin nan, wanda kasan an raba taki. Kuma abincin ga na naira biliyan 5 da naira miliyan 500, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba da dama an so shi an shigo da shi, ya kira shugabannin ƙananan hukumomi, jiya ma ya faɗa cewa abincin nan zai kai saƙo da lungu na jihar Kebbi, kuma muna da yaƙini kwamitin da ya ba da su yi wannan aikin za su kai abincin nan saƙo da lungu na jihar Kebbi, kuma al'umma za su mori wannan abincin.
Allah ya sa.
Ba don komi ba, saboda a rage raɗaɗin talauci, Fatara da tattalin arziki.
fatara da tattalin arziki. To Allah ya sa, don yan iya magana na faɗin ba giran giran ba Mai.
Amin. Ta yi mai.
Masu kallon mu da kuma sauraron mu, shiri na musamman ke zo muku a daidai wannan lokaci a wannan tashar ta. Muna tattauna tare da Honorable Bashir Isa Mera, shugaban ƙungiyar nan ta Ƙaura ta Fida Youth Forum a KT kenan. Za mu je mu dan huta kaɗan, idan muka dawo shirin zai ci gaba. A dakace mu.
Wai mai ta haƙiƙi na gaskiyar batun so ƙauna, ya ke ganewa haƙiƙanin masoyin ƙauna, ya ke tarayya ta ra'ayin masoyan ƙauna, ya ake tantance haƙiƙanin masoyan juna? Zuciya a makance na gaza gane wannan baba.
Jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, barkanmu da dawowa a wannan shiri na musamman da ni Abdurrahman Abdurrahman ke jagoranta. Kama kafin mu je hutun rabin lokaci, kamar yadda na gaya muku, muna tattaunawa ne da shugaban ƙungiyar KT Ƙaura ta Fida Youth Forum Kebbi State, Honorable Bashir Isa Mera, shugaban jam'iyyar APC Na ƙaramar hukumar mulki ta Augi a can Kebbi ta Arewa. Barkanmu da dawowa. Kana cikin zayyano mana ayyukan dai da wannan gwamnati ta aiwata a cikin kwana 100.
Kwarai da gaske.
Muna maganar wato biyan kuɗaɗe da kake maganar gwamnati tana yi. Mun san an yi misali barna ta ruwa, ibtila'in da ya faru a kwanakin na ƙaramar hukumar mulki ta Ɗakin Gari. A Suru kenan.
Kamin Suru ma an yi a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi. Ya je Zauro, ya ba da gudunmawa ta maƙudan kuɗaɗe ga waɗanda ibtila'in ya shafa.
A Zauro.
Ya je Ɗakin Gari, ya ba da gudunmawa ta kusan zunzurutun kuɗi naira miliyan 40, kuma ya jajanta musu akan wannan. Bayan wannan, duka cikin ayyukan ne na kwana 100. Bayan wannan, mai girma gwamna a ta gehen uwar gidansa a shekaran jiya ma ta je ta yaya matasa 1,449 a nan Women Affairs, wanda aka koya masana'o'in hannu daban-daban da tela da mi, kuma aka ba su jari, ko ne fanni aka koya masana'a aka baka fanni.
Duk a cikin kwana 100?
Duk a cikin kwana 100.
Suka samu horo.
Kuma matan mai girma gwamna ta wuce karamar hukumar mulki ta Arewa, nan ma ta ba da tallafi ga mata 500, ko wacce za a ba ta jarin buhun gyaɗa biyu da kuɗi naira 10,000, mata 500 wa.
Don ta yi sana'a.
Duk cikin kwana 100. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya ba da umarni a yi feshin maganin ƙwari da tsuntsaye ga dukkan al'ummar jihar Kebbi na maƙudan kuɗi, ba don komi ba don inganta lafiyar abinci, saboda sanin muhimmancin noma a jihar Kebbi, da ma wurin noma ne. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, duk cikin ayyukan na kwana 100 ya ɗaukaka ritayan malaman makaranta a matsayi ne na malamin makaranta daga shekara 60 zuwa shekara 65.
Su malamai.
Su malaman makaranta. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, duk a cikin kwana 100 ya ba da umarnin a biya kuɗin hutu wanda kuke kira leave grant na biliyan 1 da naira miliyan 600 ga dukkan Ma'aikatan jiha, ƙananan hukumomi, LGA da dai duk ma'aikatan jihar Kebbi.
ma'aikata.
Kuma ya faɗa cewa ɗan gida ne, ma'aikaci ne, in sada na zai tsaya ya tabbatar da ayyukan nan an yi su. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi, mun san wajibi ne ya rantsar da kwamishinoni, amma ya ƙirƙiro wasu ministry duk a cikin kwana 100, kusan takwas ƙari ga ministry ɗin da aka gare mu a jihar Kebbi, musamman ministry ɗin da al'ummar jihar Kebbi suka daɗe a matsayin Kebbi, birnin Kebbi gari ne na Malam Abdullahi Gwandu, Allah ya masa rahama, wanda aka daɗe ana son a ga akwai ministry of ma'aikatar addinin musulunci, wanda duk inda aka hito ba mu da ita a jihar Kebbi. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, cikin sabbin ma'aikatu da ya kirkiro, ya kirkiro wannan ministry, kuma ya yi mata kwamishina, kuma har ta fara aiki.
Duk a kwana
Duk a cikin kwana 100. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi a cikin kwana 100 ya biya kuɗaɗen ɓannan ruwa ta 2022 ga dukkan waɗanda kuma ibtila'in wannan ɓannan ruwa ya shafa.
A waccan shekara.
A waccan shekara, a yanzu ya biya su. Duk akan waɗannan, cikin waɗannan kwana 100. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya ba da umarni na cewa mai martaba Sarkin Kabin Argungu ya je ya zauna da dukkan masu ruwa da tsaki a masarautar Argungu, a fito da ayyukan alheri da za a wa yankin masarautar Argungu. A jiya ya faɗi gabanmu, gaban mai martaba, gaban kowa. Ya tabbatar muna kowace masarauta a cikin kwana 100 ya ba da umarni a gina mega school guda huɗu a jihar Kebbi.
Makarantar wuta.
Eh to, mega school, makarantar gwaji kenan ko?
Na gane, ta gwajin aikin.
To, makarantar gwaji dai.
Na gane.
Ai ka tuno min ma da aikin wuta. Bayan wannan, cikin ayyukan mai girma gwamna ya ba da umarni a duba matsalolin wuta na jihar Kebbi, ya ba da maƙudan kuɗi, an so transfomi, an so kebur-kebur, an so cabe-cabe, an inganta wuta, An sa maƙudan kuɗi a inganta wutar jihar Kebbi, musamman hidikwatar jiha da kewayenta. Kuma mun ga canji, kuma kai Abdulrahman da a cikin jihar Kebbi ka ga canji na wutar lantarki a jihar Kebbi. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, duk a cikin kwana 100 ya inganta rayuwar al'umma ta gehen taimaka ma mutane ga lalurorin sallah da ta wuce da Kirsimeti da yake baƙi ma waɗanda Inyamurai da Yarbawa da Kiristan da Musulmai, duk wanda lalura ta taso ya yi musu 11 ta arziki. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ware naira miliyan 200 an taimaka ma magidanta ƙarƙashin Kebbi State Care Midata Kesa ko Care Program ga magidanta. KESA ga magidanta. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya inganta ma'aikatar allurar ga ta rigakafi, immunization aka ce mata, wagga matakin farko na lafiya, Primary Health Care Agency. Ya ɗauko mutane masu hazaƙa, musamman yanzu da ya ɗauko wani wanda aka kira Alhaji Abubakar Atiku Kende, ya bashi executive secretary na wurin, wanda da director immunization ne, wanda bashi wurin ya ƙara inganta lafiyar wurin, domin bai ɗauko wani daga wani wuri ya kawo shi wurin ya mai executive secretary ba. Cikin ma'aikatan wurin ya ɗauko wani director wanda ya san sirrin wurin, ma'aikaci ne na wurin, ya san ma'aikatan wurin, tare yake da daraktocin wurin, ya ba shi executive secretary na wannan wurin. Ko matashi ne, ɗan uwana ɗan uwanka, wanda duk wanda a faɗin jihar Kebbi ya ji daɗin wannan abin da ya yi. Allah ya saka masa da alheri, domin an ba da aiki inda aka saba yi ne. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya tabbatar mana ko ya ba da umarni da cewa four emirate da an gare mu a jihar Kebbi, dukansu ko waɗanne ya ba da dama su je su tsaro, umarni kenan, don maganar gwamna umarni ta, su tsaro aikin da suke ganin na ci gaba ne ga jihar su a yi musu. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba da gyaran gebe wanda ke zaizai ƙasa.
Rango.
Rango mai zaizayar ƙasa a Gorun Dukku, a Arewa Local Government kenan. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ba da aiki na gyaran Corners Hostel, wanda gebe ne a nan birnin Kebbi.
A Badariya?
A Badariya, zuwa Badariya. Ya ba da aikin gyara hanyar Malala Quarters zuwa Takalau, wanda an daɗe wannan wurin yana ci ma al'umman wannan yanki to a ƙwarya. Yau in za ka buɗe kafar yaɗa labarai, na ga ya yi mutum 100 waɗanda ke godiya akan wannan ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi. In muka koma a gehen Kebbi South, inda matsanancin matsalar tsaro ta dami al'umman jihar Kebbi, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ba da zunzurutun kuɗi na maƙudan miliyoyin naira ga wannan yanki domin a sai motoci, fandodi, a gina ma masu hukun 'yan sa-kai kan tare da sojoji don kare lahiyar al'umma, ba don komi ba saboda kawai da na faɗa ma, mahi yawa abincin da ake noma Kebbi State daga wannan yanki yake fitowa, dawa, gero, masara da sauransu. To ya inganta tsaro a wannan gehe. Bayan wannan, mai girma gwamnan jihar Kebbi ya ware maƙudan kuɗi, an so motoci na tsaro, an je hidikwatar jiha ya hannanta waɗannan motoci ga kwamishinan 'yan sanda, duk a cikin kwana 100, ba don komi ba don inganta tsaro a faɗin jihar Kebbi. Mai girma gwamnan jihar Kebbi kullum kawo da na faɗa ma, da al'ummar jihar Kebbi yake kwana a rayuwarsa, da al'ummar jihar Kebbi yake tashi. Shi fa ba ya zo gwamnan jihar Kebbi don neman riga ba, ba ya zo gwamnan jihar Kebbi don neman gida ba, ba ya zo gwamnan jihar Kebbi don neman matsayi ba, a'a, ya zo ne don ya ba da gudunmawa ga al'ummar jihar Kebbi kawai da Allah subhanahu wata'ala ya. Bayan mai girma gwamna ya taho, don a cikin kwana 100 ya yi advisors guda 30.
Mashawarta?
Mashawarta nashi na musamman guda 30.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi kwamishinoni 26 a faɗin jihar Kebbi. Jiya ya wa matasan jihar Kebbi albishir da mata cewa gwamnatin shi gwamnatin al'umma ce. Ya ba da umarni a je a tantance a fitar, zai yi SA, SA da SSA masu tarin yawa a faɗin jihar Kebbi, ba don komi ba saboda al'ummar jihar Kebbi su rage raɗaɗin zaman banza.
Matasa ƙofa buɗe take nan, kakarsu ta yanke saƙa.
Matasa ƙofa buɗe take, kakarsu ta yanke saƙa. Kuma ina baka tabbaci, Malam Abdulrahman, waɗanga ayyukan da muke faɗa somin taɓi ne, kaɗan ne, har da waɗanda ya cikin kwana 100 ba mu ko taɓa su ba. Kuma ina baka tabbacin bi iznillahi idan Ƙaura ya yi wata 6 yana mulki, za mu iya faɗin aiki fiye da 1000 waɗanda ya a faɗin jihar Kebbi.
Ko yanzu aka faɗi kusan 1000.
To na da faɗi 100 don da su ni taho. A kwana 100 Ƙaura ya yi aiki 100, kuma ga su, wanda ke so ya kira waya ko ya taho in bashi ya tabbatar da ayyukan ga. Duk da babu lokacin da zan faɗi 100 a nan. Amma in Allah da in an jima zan je Equity Radio zan faɗi 100 ko fiye da haka.
To, Allah ya sa.
Amin.
Tun daga ya aiwatar da waɗannan ayyuka ga al'ummar jihar Kebbi, a yanzu wace buƙata ce yake daga al'ummar jihar Kebbi na ganin cewa sun ba shi goyon baya domin ci gaba da irin waɗannan ayyuka?
To, alhamdulillahi, buƙatar mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ga al'ummar jihar Kebbi, na farko dai mu zama masu godiya Allah da ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya muna. Domin samun Ƙauran Abdullahi Gwandu gare mu ni'ima ne, domin an tsere muna nesa ba kusa ba. Yau kuma Allah ya ƙaddari mun fara farfaɗowa, Malam Abdulrahman.
Za ku cimma wasu kenan.
Har mu wuce bi iznillahi. Nan da wata 5 jihar Kebbi na iya gogawa da kowane birnin jihar mu, yana iya gogawa da kowane birnin jihar a tarayyar Najeriya. Nan da wata 5, in dai hanya da ruwa da wutar lantarki su a rayuwa, nan da wata 5 za mu iya gogawa da kowace hedikwata a faɗin tarayyar Najeriya. Don haka fatar da mai girma gwamna ke yi, mu zama masu godiyar Allah. Abun nan da yake ba al'umma da ya kai ga mutane, ya kai ga mutane. Kawai abincin ga da nace ma za a. Mai girma gwamna abun da yake so mu zama masu godiyar Allah kawai da ni faɗa. In an yi mu gode Allah subhanahu wata'ala ma in ya ma ni'ima ka gode masa zai ƙara maka.
Na'am.
Amma in ana yi ana kushewa abun bai yi, to mu wallahi gwamna dai bai samu ba. Wani bai samu ba.
Ita wannan ƙungiyar taku?
Wannan ƙungiyar. Mu muka sa kanmu domin tsage gaskiya muke yi komi ɗacinta. Allah ya ba mu gwamna wanda ke iya ayyuka, mu ko za mu tsaya da kai da fata mu faɗa ma duniya gaskiya abin da mai girma gwamnan jihar Kebbi.
Ita wannan ƙungiyar taku?
Wannan ƙungiyar tamu, Ƙaura Tafi da Gaskiya Youth Forum, KT Kebbi State.
Ko shi yasa kuke ɗaukar wannan ayyuka kuna
Muna ba tare da kowa ya samu ba, kuma ba magana tare da yawun kowa, da yawun ƙungiyar mu muke magana, kuma dimokuraɗiyya ce, muna da ikon mu faɗi abin da muka ga an yi, ko ya yi ma daɗi, Malam Abdulrahman, ko kai ya yi ma, mu dai za mu faɗa ma al'umma gaskiya abin da aka yi.
Yawa al'umma dai su da ke kallon mu.
To da al'umma da kai nan da ka saurare duka.
To Allah ya kyauta.
Amin.
Kuma ya sa, yanzu kana ganin wannan abin da kuke yi wayar da kan al'umma zai tasiri ko wurin su?
Sosai, Malam Abdulrahman. Domin yanzu waɗanga ayyukan kusan fiye da 100. Abin da aka yi ƙasar Yawuri, wanda a ƙasar Argungu bai da labari. Yanzu nake gaya ma, ya je, kake cewa ya je Ɗakingari. Ka kai kana labarin ya je Ɗakingari ya ba da tallafi. To ni kamin ya je Ɗakingari sai da ya je Zauro.
To.
Kaga kila baka da labarin na Zauro.
Abin da.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya je Shanga da suka samu ibtila'i. Ya jajanta musu. Ya ba da gudunmawa. Ya ba su tabbacin tsaron rayukansu. To kaga unhwanin wannan abun, abun da aka yi Shanga wanda a Augie sani. Abun da aka yi Birnin Kebbi wanda a Zuru ya sani. Abun da aka yi Kalgo wanda a Gwandu ya sani. Abun da aka yi Dandi wanda a Koko ya sani. Don haka a shirye muke duk abun da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, mu hito mu yaɗa, mu sanar da al'ummar jihar Kebbi, mu wa Allah godiya, domin mu mun san har wurin Allah subhanahu wata'ala Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yana da sakamako, mu kuma da ke faɗin gaskiya muna da sakamako. Domin Allah ya ba shi dukiyar al'umma, ya yi amfani da ita inda ya kamata. Mu kuma da muka ga an yi, ba mu yi shiru ba, mun hito mun faɗa ma duniya, kuma hitowa mu faɗi farawa ce.
Wannan gwamnatin ta mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da mai girma Tafidan Kebbi mataimakinsa, bi iznillahi gwamnati ce wadda za ta iya gogawa da kowace gwamnati a faɗin jihohi 36 da gare ba a faɗin jihar.
To Allah ya sa wannan matakin da kuka ɗauko ya kai duk inda ake buƙatar ya kai.
Amin su mu.
Honorable Bashir Isa Mera, tilas ne ya kamata mu dasa aya saboda babu lokaci, ko yanzu ai ka baje ayyuka.
A akwai saura.
To gaba idan da hali za mu dawo, tunda ma yanzu kuka fara ayi.
Har da gobe kacce in dawa ina dawa in isuwa.
To Allah ya sa kada mu neme ka karanci na kare. Yanzu kan masu kallon mu da kuma sauraron mu, a nan za mu dasa aya, mun ɗauko bayanai.
Malam Abdulrahman Barantar na kare, ko yanzu ni daɗe yana jiran ku ba kuka jira na ba.
To Allah ya sa haka ne, mun ɗauko tattaunawa daban-daban, mun baje ayyukan ita wannan gwamnati ta yi duk a kwana 100 tare da Honorable Bashir Isa Mera.
Ayyuka ko hera 100.
Amma saboda bamu lokaci, nan za mu ja birkin wannan shirin. Muna godiya ƙwaran gaske da ka samu lokaci ka zo, da fatar kamar yadda muka faɗi a gaba za ka dawo domin ci gaba da inda aka ɗora.
To alhamdulillah, ni ma ina godiya da wannan karamci da aka yi min, kuma aka bani dama na zo na faɗi ayyukan alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi, wanda abin da ɗanin manta shine na yi ma maganar taki da abinci, wanda shi dai na faɗi babu ɗan PDP, babu ɗan APC, babu ɗan APGA, duk abin da ya al'ummar jihar Kebbi yawa. Ya riga ya yi rantsuwa, an zaɓe shi, daga ran da ya rantse kowa nashi ne.
Na to muna maka fata da fata Allah ya mai da kai gida gurin.
Amin, ina godiya Malam Abdulrahman.
Duka a madadin kowa da kowa da dukkanin ilahirin ma'aikatanmu da suka yi rawa suka yi tsaki domin ganin wannan shirin ya zo gare ku, a musamman masu ɗauka min hoto da kuma sauti, Abdulrahman Umar AB Shuta da muke tare da shi a nan.